أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi maza da mata, manya da yara masu sauraronmu, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillahi, a baya a jiya a cikin bayanin da muka yi na cewa Isra'i da Miraji na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana karantar da mu abubuwa da dama, mun faɗi guda 10 a ciki. A ciki akwai girmama baƙo, akwai yadda shi kanshi baƙon ya kamata ya yi ladabi idan ya zo wurin jama'a, akwai yadda shi mai masaukin baƙo ya kamata ya yi, akwai yadda jama'ar da suka zo taron baƙo ya kamata su yi, akwai yadda shi ma baƙo ya kamata ya yi da su. Sannan mun faɗi cewa wannan tafiya tana karantar da mu mahimmancin sallah da girmanta. Wannan tafiya tana karantar da mu mahimmancin neman ilimi, komun nisansa komun wahalansa, da kuma girman ilimi ɗin. To sannan mun faɗi cewa wannan tafiya ta Isra'i da Miraji tana buƙatar ilimai guda uku domin mutum ya tattaro hadisan da suka yi magana kan Isra'i da Miraji da kuma ayoyin Alƙur'ani, ya samu hasken da zai samu mafita a ciki. Domin Isra'i da Miraji yana karantar da mu ilimin shari'a, yana karantar da mu ilimin ɗariƙa, yana karantar da mu ilimin haƙiƙa. A haƙiƙa za ka ji annabi yana cewa na ga Allah da idanuwana. A ɗariƙa za ka ji annabi yana cewa na ga Allah da zuciyata. A shari'a za ka ji annabi yana cewa haske na gani. To, shi ne muka ce lallai tun da dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ilimai guda uku a cikin wannan tafiya, kuma mun yi bayanan su daki-daki, dalla-dalla: al-islam wal iman wal ihsan, ash-shari'a wat tariqa wal haqiqa, al-ibada wal ubudiyya wal ubuda, al-qishru wal lubbu wa lubbul lubbi, al-khidmatu wal qurbatu wal wuslatu. Sai muka ce yana da kyau mu kawo wani bayani wanda zai kawo wa musulmi maza da mata masu sauraron mu sauƙin fahimtar wannan bayani, kuma wanda zai sa kowane ɗaya daga cikinmu ya san matsayinsa, domin duka abin da ke kawo fitintunu tsakanin musulmi rashin sanin matsayin kowa. Mutum bai san matsayinsa ba, bai san matsayin waninsa ba, to ta ina ne zai iya yin adalci? To amma idan muka faɗi masaukan musulunci, muka faɗi masaukan imani, muka faɗi masaukan ihsani, to kowa zai gane a wani masauki yake. To in ka gane masaukin da kake, shikenan sai ka yi wa kanka adalci, sai ka girmama wanda yake gabanka, wanda yake tare da kai kuma ku zama ‘yan uwan juna, tsare ku sa'o'i, ka girmama shi a matsayinsa na ɗan uwanka, wancan kuma ka girmama shi a matsayinsa na shugabanka. Saboda haka za mu bayani a taƙaice. ‘Yan uwa, kar mu manta mun faɗi cewa musulunci shine faɗin la ilaha illallah, imani shine sanin la ilaha illallah, ihsani shine gudana zance da aiki da hali a cikin hukuncin la ilaha illallah. Musulunci ka faɗi la ilaha illallah, imani aikinka ya dinga faɗin la ilaha illallah, ihsani halinka ya dinga ambatan la ilaha illallah. Domin kuwa kowane ɗan adam yana da zance, yana da aiki, yana da hali. To zancenka shari'arka, aikinka ɗariƙarka, halinka haƙiƙarka. Idan aka natsu sosai za a dinga fahimtar abin Duk da yana da ɗan tsauri kaɗan. Wato musulunci kaman gida ne, yana da ɗakuna guda uku. To za mu faɗi ɗakunan don kowane musulmi ya gane a cikin musulunci ma a wani ɗaki yake tukuna. Ya gama zama a cikin ɗakunan da har ya fita ya tafi gidan imani, har ya iya zama a masaukan imani, ballantana kuma a yi maganan ihsani. So, ‘yan uwa, farkon masauki a musulunci a cikin masaukai guda uku akwai wani ɗaki. Wannan ɗaki ana kiransa baitut taubati, ɗakin tuba. Yaya tuban yake zama? Ake kawai a ta istighfari, a ta istighfari, ko a ta tuba? Yaya abin yake? A'a, wato ma'ana idan ka zauna a wannan masauki na gidan musulunci, a nan ne za a koyar da kai fita daga butulcewa ni'imar Ubangiji. Duk mutumin da ya zama butulu, to a cikin masaukin farko ma na maƙamul Islam bai zauna ba. Butulci, duk mutumin da ya butulcewa ni'imar Allah ta'ala, to in ana maganan musulunci ya amsa shi musulmi ne, amma ko a musuluncin ma shi mara kunya ne, domin kuwa bai ba wa Allah haƙƙinsa ba, kuma bai gode wa Allah akan ni'imar da ya masa ba, domin ya butulce wa ni'imar Allah. Wato fita daga kafircewa ni'ima shine zama a baitut taubati. Idan mutum ya zauna a ɗakin masaukin farko na musulunci, abin da ake so ya fara yi shine wato ya fita daga kafircewa ni'imar Allah. Duk ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa bawa, ya gode wa Allah a wannan masauki na farko. Ya zai ya gode masa? Ba cewa zai alhamdulillah Allah na gode da ka bani kuɗi, Allah na gode da ka bani ilimi, Allah na gode, ba wannan ba ne. A'a, wannan ni'imar da aka yi masa, to ya sarrafa ni'imar a cikin neman yardar wanda ya ni'imar. Shine abin da ake fara nema ya ku jama'an musulmi. Ɗakin farko a cikin gidan musulunci, ka zauna a wannan ɗaki, ka gode wa ni'imar da Allah ya yi maka, wato ka sarrafa wannan ni'ima a cikin neman yardar wanda ya maka ni'imar. Kishiyar godiya shi ake cewa butulci. Idan Allah ya baka kuɗi, kar ka riƙa kama mutane kana ɗaurewa, kai ta hawa manyan motoci kana busa mutane ƙura, kana fankama, kana gadara, kana homa, kana holo ko kana hura hanci. Ba wannan ba ne. Ka taimaki ‘yan uwanka, ka taimaki addininka, ka taimaki maƙwabtanka, ka taimaki jama'anka. Idan Allah ya baka ilimi, ka shiryar da ‘yan uwanka, ka shiryar da jama'anka, ka shiryar da maƙwabtanka. Ba wai ka riƙa zagin mutane da iliminka kana wawaitar da su ba, cewa ba su iya larabci ba, cewa ba su iya karatu ba, cewa ba su kai da ka iya mutum nawa ka shiryar. Saboda haka duk ni'imar da Allah ta'ala ya maka, ko ta mulki, ko ta kuɗi, ko ta ilimi, to ka sarrafa wannan ni'ima a cikin neman yardar wanda ya maka ni'ima. Ƙin yin haka shi ake kira butulci. Malaman sufaye sun ce, alkuruju min kulli khuluqin daniyin ila kulli khuluqin saniyin. Wai zama a ɗakin tuba, masaukin farko na musulunci, shine ka zauna ka dinga ambatan Allah har ka samu daman fita daga cikin dukkan ɗabi'a ƙazamiya, ka shiga cikin dukkan ɗabi'a mai tsarki, ka fita daga dukkan ɗabi'a ƙasƙantacciya, ka shiga dukkan ɗabi'a wadda take mai girma. Shine farkon masauki na musulunci. Duk ɗabi'ar da ka san ƙazamiya ce, to ka fita daga cikinta kamun ka bar baitut taubati, ka shiga ɗabi'a wadda take mai tsarki, wadda take mai girma. To, ɗabi'a ƙazamiya a haƙƙin gama garin musulmi ammi shine barin fara'idu, wato barin aikata farillai da kuma aikata abubuwan da Allah ya haramta. Idan mutum ya ƙi ya aikata abin da aka farlanta a kansa, kuma yake aikata abin da aka haramta a kansa, to wannan har yanzu yana cikin ƙazamin ɗabi'u, ƙasƙantattu, wulaƙantattu. A wurin ammawan musulmi wannan shine ƙazamiyar ɗabi'a. Amma keɓantattun musulmi wanda suka kai maƙamul iman, su kuma ƙazamiyar ɗabi'a ƙasƙantacciya a wurinsu shine barin aikata nafulfuli ba farillai ba, barin aikata nafulfuli da kuma haihayewa makaruhatu. Inda za ka gane bambancin musulmi da mumini, shi musulmi a wurinsa ɗabi'a ƙasƙantacciya shine barin aikata farillai da kuma haihayewa muharramatu. Shi ko wanda ya kai makamul iman ya riga ya kai wani matsayi ma da bai tunanin ya za a yi ma a ce mutum bai sallah, Ya za a ce ma mutum bai yin farillai? Ya za a ce Allah ya hana abu an yi? A'a, su mumine a wurinsu ƙazaman ɗabi'u shine barin nafulfuli, barin nafulfuli da kuma duk abin da aka ce makaruhi ne karkayi kawai, ba wai abin da aka ce haramun ba. Wannan su ne ƙazaman ɗabi'u a haƙƙin keɓantaccen musulmi. Shi ko keɓantaccen musulmi a wurinsa idan aka ce ƙazamiyar ɗabi'a ko ƙasƙantacciya shine juyawa fadan Allah baya, manta Allah kwata-kwata shine ƙazamiyar ɗabi'a. Wannan tuba na ƙarshe ɗin nan shine haƙiƙar tuba, ya zama mutum bai manta Allah a zuciyarsa kwata-kwata, domin haƙiƙar wannan tuba shine Allah ke faɗi, fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, wato ku tuba zuwa ga Ubangiji mahaliccinku maƙaginku, ku kashe kawunanku. Ya za a yi mutum ya kashe kansa? A'a, kada ya dinga ganin kansa, kada ya dinga ganin wani aiki da ya yi, kada ya dinga ganin wani hali nashi, kada ya dinga ganin wani matsayi nashi. To duk sanda mutum ya zama bai ganin kansa, bai ganin aikinsa, bai ganin halinsa, bai ganin matsayinsa, wannan shi ake kira tuba daga tuba. Wanda bai san sufa ba in yaji suna ce at-taubatu minat taubati zai rasa meye wannan. To wannan matsayin shi ake kira at-taubatu minat taubati. Ma'anan shi inna Allah yuhibbu tawwabina, inna Allah yuhibbu tawwabina. Shine zaka ji Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtumu anfusakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Wato Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ka tuna da lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtumu anfusakum, cewa ku lallai kun zalunci kawunanku, bittikhazukumul ijla, game da riƙon da kuka yi wa ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji. Fatubu ila bari'ikum, saboda haka sai ku tuba zuwa ga mahaliccinku wanda shine ya ƙage ku daga babu. Faqtulu anfusakum, sai ku kashe kawunanku. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine mafi alkhairi a wajen Ubangijinku mahaliccinku. Fataba alaikum, to daga nan ne sai Allah tabaraka ta'ala ya karɓi tubanku. Daga lokacin da mutum ya daina ganin kansa, ya daina ganin aikinsa, ya daina ganin halinsa, ya daina ganin matsayinsa, ya nufi Allah gadan-gadan, to daga lokacin ne Allah ta'ala zai karɓi tubanka. Shine fataba alaikum. To daga nan sai Allah ta'ala ya karɓi tubanku. Innahu huwa tawwabur rahim, domin cewa shi Allah shine mai karɓan tuba mai yawan jin ƙai. To wannan shine manzila na farko daga cikin manazilu guda uku na musulunci. Domin musulunci kamar yadda muka faɗa gida ne, yana da ɗakuna guda uku, at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa. To wannan bayanin da muka shine wato manzilut taubati. Idan kana so ka shiga wannan masauki na tuba, to sai kai ta ƙoƙari kaga duk baiwar da Allah ta'ala yi maka kana sarrafa ta a cikin neman yaddarsa. In kuɗi ya baka kar ka saba masa da kuɗinka, in ilimi ya baka kar ka saba masa da iliminka, idan matsayi ya baka kar ka saba masa da matsayinka, in ƙarfi ya baka kar ka saba masa da ƙarfinka. Duk baiwar da Allah ya maka ka sarrafa wannan baiwa a cikin neman yaddarsa. Ka daina ganin kanka, ka daina ganin aikinka, ka daina ganin halinka, ka daina ganin matsayinka. To ka samu at-taubatu min at-taubati. Na biyu shine istiqama. Masauki na biyu a cikin makamin musulunci shine istiqama. Istiqama ɗin nan ma'anan shi shine shiga tafarki miƙaƙƙe madaidaici. Ya za a yi mutum ya shiga tafarki miƙaƙƙe madaidaici?
Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya ce idan kana so ka shiga tafarki miƙaƙƙe madaidaici, to a cikin ɗabi'u 10 ne. Idan ka cika waɗannan ɗabi'u guda 10, ka kiyaye su, ka kyautata su, to ka tabbatar ka shiga makamin istiƙama, ka shiga masauki na biyu a cikin masaukan musulunci. Waɗannan ɗabi'u guda 10 Allah ta'ala ya ambace su a cikin suratul An'am, inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Qul ta'alau, ka ce da su ku taho ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta shi a kanku. Abu na farko shine Allah tushriku bihi shay'a, kada ku tara Ubangiji da wani abu, kada ku tara shi da wani abu, kada ku tara wani abu da shi. Na biyu, wabil walidaini ihsana, kuma ga mahaifa guda biyu ku zamanto masu kyautatawa, wato ku zamanto masu kyautatawa uwa da uba. Na uku, wala taktulu auladakum min imlaq, kada ku kashe ‘ya'yanku saboda tsoron talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, ai mu ne muke arzuta ku da ku da su, da ku da ‘ya'yanku baki ɗayanku arzikinku a hannunmu yake. Kar mutum ya kashe ‘ya'yansa ko irin zub da cikin nan da ake yi, ko a ce yara sun yawa ba kuɗi ba kaza ba kaza ba kaza da sauransu. Allah ya ce a kar ku kashe ‘ya'yanku saboda tsoron talauci, ai ni ke ciyar da ku, ni nake ciyar da su. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Abu na huɗu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqrabul fawahisha, kuma kada ku kusanci abubuwan alfasha, ma zahara min hawa ma baɗana, abin da ya bayyana daga gare ta da kuma abin da ya ɓoyu. Duk abin da aka ce wannan aikin alfasha ne, wanda yake ya bayyana a fili alfasha ne da kuma wanda yake ya ɓoyu, kar ku aikata shi. Ɗabi'a ta biyar, wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi, kuma kada ku kashe rai wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a kashe ta, sai face idan da haƙƙi, wanda ya kashe wani a kashe shi, ko kuma wanda ya aikata abin da shari'a ta ce an aikata a yi kisa. Zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun, wannan shine wasiya da Allah ta'ala ya yi muku wasici da shi domin ku samu ku hankalta. Ɗabi'a ta shida, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, wala taqrabu malal yatimi, kada ku yarda ku kusanci dukiyar maraya, kar ku yarda ku kusanci dukiyar maraya balle ku taɓa balle ku ci, illa billati hiya ahsan, Sai face da wadda take ita ce mafi kyawu, hatta ya bluga ashuddahu, har sai ya kai ga shekarun ƙarfinsa, sai ya kai shekarun balaga, ya mallaki hankalinsa. To sannan na bakwai, wa auful kaila wal mizana bil qisti, ku riƙa cika mudu da ma'auni da adalci. La nukallifu nafsan illa wus'aha, mu ba ma kallafawa wata rai sai face abin da za ta iya ɗauka, abin da take da ikon ɗauka. Na takwas daga cikin waɗannan ɗabi'u wanda sai ka shige su ka gyara su za ka zama mustaƙimi a maƙamul Islam shine wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba. Kuma idan za ku faɗi magana to ku riƙa yin adalci, ko da kuwa ya kasance akan ma'abocin zumuncinku ne. Duk magana da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya kawai, ko akan maƙiyi ko akan masoyi ko akan wane ne, in ka buɗe baki za ka yi magana, in dai kana so ka tabbata a masauki na biyu a maƙamin musulunci, to ka zama mai faɗin gaskiya da adalci akan maƙiyi da masoyi. Ɗabi'a ta tara, wa bi ahadillahi aufu, kuma ku riƙa cika alƙawarin da kuka ɗauka tsakaninku da mahaliccinku. Wannan shine ɗabi'a ta tara a cikin waɗannan ɗabi'u guda 10. Zalikum wasakun bihi la'allakum tazakkarun. Wannan wasici ne da Ubangiji ya yi muku domin ku samu ku wa'azantu ku faɗaka. Ɗabi'a ta 10 shine wa anna haza siraɗi mustaqiman fattabi'uhu. Yadda kuka ji ɗinnan, waɗannan ɗabi'un nan guda 10 su ne tafarki, su ne hanya ta miƙaƙƙiya madaidaiciya, fattabi'uhu. To, bin tafarki madaidaici a wannan masauki na musulunci shine kyautata waɗannan ɗabi'un guda 10, ya zama ka gyara su tsaf-tsaf, ya zama baka haɗa Allah da wani, tabaraka wa ta'ala, baka rena iyayenka, baka kashe ran da Allah ta'ala ya haramta a kashe ba, baka kashe ‘'ya'yanka saboda tsoron talauci ba, baka aikata alfasha wadda ta fito fili da kuma alfasha wadda ta ɓoyu, sannan kuma baka kusanci dukiyar maraya ba balle ka taɓa balle ka ci, sannan kana cika mudu da ma'auni, sannan kuma idan za ka faɗi magana akan maƙiyinka ko akan masoyinka kana yin adalci, sannan alƙawarin da ke tsakaninka da Allah ka cika shi, sannan kuma duk abin da za ka yi kana duba me shari'a ta ce, me sunnar annabi ta faɗa, shi kake yi. To wannan ka shiga cikin tafarki miƙaƙƙe madaidaici, ka tabbata a baitul istiqamati, wato shine manzilul istiqamati. Masauki na biyu a makamin musulunci shine masaukin istiqama. Duk lokacin da ka ji an ce tafarki miƙaƙƙe madaidaici, shi ake kira bin tafarki miƙaƙƙe madaidaici shine istiqama. To amma shi ma ya kasu uku, domin a cikin musulunci akwai gama garin musulmi, akwai keɓantaccen musulmi, akwai keɓantaccen keɓantacce. Gama garin musulmi shi bin tafarki miƙaƙƙe madaidaici shine bin waɗannan ɗabi'un guda 10 da muka ambata yanzu a cikin wannan sura, suratul an'am. Wanda ya kyautata waɗannan ɗabi'un guda 10, to a wurin gama garin musulmi ya bi tafarki miƙaƙƙe madaidaici. Amma istiƙama a wurin keɓantaccen musulmi shi kuma, wato shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yawan ƙaunarsa, da yawan ambatansa, da ƙarewa cikinsa, da ƙarewa cikin ƙaunarsa, da kwaikwayon ɗabi'unsa na zahiri da ɗabi'unsa na baɗini, da ɗanyanta harshe da yawan salati gare shi, da yawan addu'a ga al'ummarsa a cikin kowane numfashi. To wannan shi ake kira istiƙama a wurin keɓantattun musulmi. Amma su kuma keɓantattun keɓantattun musulmi, idan ka ji sun ce istiƙama, wato suna nufi Allah ya buƙa fi ka hulƙun taktumuhu wala urfun khabis. Kar ka yadda ya zama kana da wata ɗabi'a mummuna wadda kake ɓoye ta, ko wani hali ƙazami wanda kake ɓoye shi, wata sifa ƙazamiya wadda kake ɓoye ta, ya zama yadda zahirinka yake haka baɗininka yake. To in ka samu haka, ka zama mustaƙimi. Akan waɗannan ne Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗi, innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu, lalle haƙiƙa cewa ku sani waɗannan da suka ce Ubangijinmu shine Allah sannan kuma suka daidaita akan haka, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su riƙa sakkowa zuwa gare su, Allah ta khafu wa la tahzanu, suna cewa da su kada ku ji tsoro kuma kada ku yi baƙin ciki ko ɓacin rai, wa abshiru, kuma ku yi bishara, bil jannatin lati kuntum tu'adun, da aljanna wadda kuka kasance ana ta yi muku wa'adi da ita, kun tabbata a cikinta. To, ‘yan uwa, wannan shine makamin musulunci da masaukansa guda uku. Islam yana da masauki na farko at-taubatu, yana da masauki na biyu al-istiqamatu, yana da masauki na uku at-taqwa. To shi taqwa ɗin nan ɗakin tsoron Allah, shi menene tsoron Allah? Shine imtisalul awamiri wajtinabun nawahi zahiran wa batinan fi sirri wal alaniyati. Wato tsoron Allah shine sadar da umarnin Allah da gujewa hane-hanensa ciki da waje, a bayyane da kuma a ɓoye. Wato sadar da umarnin Allah baki ɗaya da gujewa hane-hanensa baki ɗaya shi ake kira tsoron Allah a wurin gama garin musulmi. Sadar da umarnin Allah baki ɗayansa, duk abin da Allah ya ce a yi duka ka yi, duk abin da Allah ta'ala ya ce a bari duka ka bari. To a wurin ammawan musulmi gama gari wannan shi ake kira tsoron Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a makaminsu yake cewa fattaqullaha mastada'atum, fattaqullaha mastada'atum, ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ku iya da gaɓaɓuwanku da ayyukanku da kuma zahirinku. Amma kar a ji mun ce aikata umarnin Allah baki ɗaya da gujewa hane-hanensa baki ɗaya shine tsoron Allah a wurin gama garin musulmi, wato muna nufi nan ne gayar iliminsu. Amma kana ɗauka wai wanda ya zama keɓantacce shi kuma zai iya saɓa wa Allah ko kuma iya barin umarnin Allah, ba haka ake nufi ba. Wanda ya zama keɓantacce ai sai da ya zama gama gari kamun ya zama keɓantacce. Wanda ya zama keɓantaccen keɓantacce sai da ya zama gama gari ya zama keɓantacce, sannan ya zama keɓantaccen keɓantacce. Dan makamai ne, azuzuwa ne. Islam makaranta ce, at-taubatu aji ɗaya ne, al-istiqamatu aji biyu ne, at-taqwa aji uku ne. Saboda haka a cikin azuzuwan ma waɗansu sun fi wasu. So wannan makamin ammawa ne gama garin musulmi, fattaqullaha mastaɗatum. Amma keɓantattun musulmi tsoron Allah a wurinsu shine yawan tuna Allah da barin manta shi. Kullum ya zama Allah ne a ranka, ba ka manta shi, to ka ji tsoron shi. Ka gode masa, kar ka butulce masa, ka ji tsoron shi. Ka bi shi, kada ka saba masa, ka ji tsoronsa. A makamin waɗannan keɓantattun ne Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsoraci Allah matuƙar tsoronsa, wato ku ji tsoronsa da zuciyoyinku da halayenku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haqqa tuqatihi huwa an yuta'a fala yu'sa darfata ainin, wa an yuzkara fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar. Wato tsoron Allah tabaraka ta'ala matuƙar tsoronsa Shine aiwa Allah biyayya, kar a saba masa daidai da ƙiftawar ido, a tuna Allah kar a manta shi daidai da ƙiftawar ido, a gode wa Allah kada a butulce masa daidai da ƙiftawar ido. Sannan yana cewa la yattaqillaha abdun haqqa tuqatihi hatta yakzina min lisanihi. Bawa ba zai ji tsoron Allah ba matuƙar tsoronsa har sai ya taskace abin da yake fitowa daga harshensa, sai ya dinga kulle maganganun da ke fitowa daga harshensa, yana tacewa, yana faɗin alkhairi, yana barin sharri. Lokacin da wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, sai sahabbai suka ce, wa zai iya wannan ya Rasulullah? Wa zai iya jin tsoron Allah matuƙar tsoronsa? To sai wannan ayat ta sauka, fattaqullaha mastada'tum.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Sai Muqatilu ya ce, ma'ana ittaqullaha haqqa tuqatihi fa in lam tastadi'u fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ku ji tsoron Allah matuƙar tsoronsa idan kun kai maƙamin keɓantattun musulmi. Idan ba ku kai ba, kuna matsayin gama gari ne, ba za ku iya ba, to fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar ku yadda ku mutu ku bar duniya sai face kuna musulmi. A nan ne Abul Abbas al-Mursi yake cewa man arada al-jam'a bainal ayataini falyattaqillaha haqqa tuqatihi bi batinihi walyattaqillaha mastada'a bi zahirihi. Yace duk mutumin da yake so ya haɗe ayoyin nan guda biyu yayi aiki da su, to ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala matuƙar tsoronsa a baɗininsa, sannan ya ji tsoron Allah gwargwadon yadda zai iya da zahirinsa. A zuciya ka ji tsoron Allah matuƙar tsoronsa, a gabanka kuma ka ji tsoron Allah gwargwadon ikonka. To wannan shine istiƙama a wurin keɓantattun musulmi. Amma keɓantattun keɓantattun musulmi, tsoron Allah a haƙƙinsu shine barin ɗarsa wani Allah a cikin zuciya daidai da ƙiftawar ido. Ya zama duk bugawar da zuciya take yi, Allah kawai take bugawa, Allah take bugawa. To idan bawa yana jin haka, yawan bugun zuciyarsa yana tuna masa Allah. Duk sanda zuciya take bugawa, in ka taɓa ƙirjinka za ka dinga jin tana dab dab dab. To idan kana so ka gane matsayinka, to idan ka taɓa ba za ka ji wannan dab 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 ɗin ba, za ka ji ahad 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 ahad. To daga lokacin arifi ne kai, masanin Allah. Amma wani lokaci kuma sai ka ta koma tana wannan dab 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 ɗin. Amma shi kudubi ko da yaushe taɓa zuciyarsa ji yake tana Allah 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 Allah. Wannan shine wato bambancin kudubi da arifi, bambancin arifi kuma da mahajubi. Saboda haka a wannan matsayin ne na keɓantattun musulmi waɗanda suka samu wannan makami na taƙawa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allaha yuhibbul muttaqina.
بسم الله الرحمن الرحيم. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Matukar khawadiru guda hudun nan naku sun tsayu sosai gare ku, to kuma ku tsayu sosai gare su. Akwai khadirun rabbaniyun, khadirun malakaniyun, khadirun nafsaniyun, khadirun shaidaniyun. Idan har suka taru suka miƙe suka daidaita gare ku, ya zama Allah ne kawai yake buga a zuciyarku, to kuma ku tsaya tsayin daka a gaban Allah tabaraka ta'ala, domin kuwa inna Allah yuhibbul muttaqina, lalle haƙiƙa cewa Allah yana son masu tsoronsa. To ‘yan uwa musulmi, wannan shine makami na farko a cikin addini musulunci kenan.
To musuluncin nan kuma kun ji masaukansa guda uku. Yanzu wanda yake da wannan aiki a gabansa, ina ruwansa da wani balle ya zage shi? Kullum kana ƙoƙari ya za a yi ka gama ibadarka a cikin masaukin tuba, ka shiga masaukin istiƙama, ka ƙare ibadarka, ka shigo masaukin taƙawa, ka cika ibadarka domin ka sami yardar Allah har ka taho ka zo maƙamin imani. To wannan da muka faɗa shine maƙamin musulunci. Yanzu kuma za mu shiga manazilu guda uku na maƙaman imani. Farkon masauki, idan bawa ya zo maƙamul iman, zai iske ɗakin farko ana kiran shi Baitus Sidq, ɗakin gaskiya. Menene wannan gaskiya? Shine yin aiki, aikin biyayya, aikin ibada domin neman zatin Allah. Da yawa mun ɗauka idan mutum ya haddace Alƙur'ani yana karanta shi, ko kuma yana sallah har ya zama limami, ko kuma yana karantar da ilimi har ya samu wasu makamai da darajoji, to shi kenan ya gama, ya zama shugaba a cikin addinin musulunci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ba haka ba ne. Yana cewa laisal birru ko laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashariqi wal magharibi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce laisal birru bai zamanto addini ba ko aikin kirki ko kuma biyayya ga Allah ba, wato ba biyayya ga Allah ba ne, ba addini ba ne, ba aikin kirki ba ne, an tuwallu wujuhakum dan kawai kun juyar da fuskokinku ƙibalal mashariqi wal magharibi, wajajen mahudar rana da kuma mafaɗarta. Shikenan kawai dan kun kalli gabas, ko kuma kawai shikenan dan kun kalli yamma sai a ce kun ba Allah, ko kuma a ce kun aikata aikin kirki, ko kuma a ce kun tsaye da addini. Allah ya ce a'a, walakinnal birra ko walakinil birru, sai dai ku sani cewa addini ko aikin kirki ko kuma biyayya ga Allah suna wurin man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhiri, da kuma ranar lahira. Ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da ranar tashin alkiyama, wal mala'ikati, kuma ya yi imani da mala'ikun Allah baki ɗayansu, wal kitabi, kuma ya yi imani da littattafan da Allah ta'ala ya saukar daga sama, wan nabi'ina, sannan kuma ya yi imani da annabawa 124,000 waɗanda aka saukarwa waɗannan littattafan. Wa atal mala ala hubbihi, sannan bayan wannan imani da ya yi kuma ya bayar da dukiya akan yana son wannan dukiya tashi. Zawil qurba, ya bayar da ita ga ma'abota zumunci, wal yatama, da marayu, wal masakina, da miskinai ma'abota talauci, wabnas sabili, da ɗan tafarki wato matafiyi, wasa'ilina, da mabarata, Almajirai, wa fir riqabi, kuma ya bayar a cikin fansar wuyayen bayi, wato ya ‘yanta bayi, ya sai bayi, ya ‘yanta su, wa aqama salata, sannan kuma ya tsayar da sallah ta gabbai, kuma ya tsayar da sallah ta zuciya. Saboda bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa hafizu ala salawati was salatul wusta, sallar gabbai da kuma sallar zuciya ku kiyaye a kansu. Wa ataz zakata, kuma ya bayar da zakka, wal mufuna bi ahdihim iza ahadu, da kuma masu cikawa da alkawarinsu idan sun yi wa Allah alkawari ko mutane ‘yan uwansu, waɗanda suke cika alkawarinsu tsakaninsu da Allah da kuma alkawarinsu tsakaninsu da mutane ‘yan uwansu. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba'si, da kuma masu haƙuri a cikin tsananin talauci da rashin lafiya da kuma lokacin da yaƙi ya yi tsanani. Ula'ikan lazina sadaku, waɗancananka su ne waɗanda suka gazgata Allah a cikin imaninsu da ayyukansu da ibadarsu. To wannan irin gazgatawa ita ce gaskiya a wurin gama garin musulmi. Ula'ikan lazina sadaku, waɗanda suka yi waɗancan ayyukan nan, suka yi imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littattafai da annabawa, suka ciyar da dukiyarsu kuma dukiyar da suke so, suka ba ma'abota kusanci, suka ba marayu, suka ba miskinai, almajirai, talakawa, sannan suka taimaki matafiyi, sannan suka taimaki mabarata, sannan suka ‘yanta bayi, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, sannan suka cika alkawarin tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da bayi, sannan suka yi haƙuri a bisa talauci, cututtuka da tsanance-tsanance na yaƙi, da yaƙin zuciya da kuma yaƙi wannan na ɗaukaka addinin Allah. To waɗannan su ne waɗanda suka gazgata. Wannan shi ne gaskiya a wurin ammawa, amma gaskiya wurin keɓantattun musulmi shi ne gaskiya a cikin san zatin Allah maɗaukakiya. Ya za a gane mutum yana da gaskiya a cikin san Allah? Shi ne za a ga soyayyar san saduwa da zatin Allah ya fi masa soyayyar saduwa da kowane abu a cikin halitta. Sannan sunan Allah ya fi masa soyuwa daga ya ji kowane irin suna, ya fi so ya ji sunan Allah akan sunan komai. Sannan maganan Allah ya fi soyuwa a zuciyarsa fiye da maganar kowa. Sannan yaddar Allah ta fi soyuwa a wurinsa fiye da yaddar kowa. Sannan masoya Allah sun fi soyuwa a gare shi fiye da masoyan kowa. Duk wanda zai so shi in ba masoyin Allah ba ne, ba zai bi ta kansa ba. Ko mutum yana ƙinsa, in yana san Allah sai ya ji yana san sa. Ko mutum yana san sa, in bai san Allah sai ya ji bai san sa. To wannan ita ce gaskiya a wurin keɓantattun musulmi. Wannan shine gaskiya. Akan wannan ne zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim. Allah ta'ala ya ce, Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku zamanto a koda yaushe kuna tare da masu gaskiya. To waɗannan su ne masu gaskiya ɗin, da Allah tabaraka ta'ala ce, ku zamanto a koda yaushe kuna tare da su. Ma'abocin wannan matsayi, wanda ya kai wannan matsayi, wato wanda ya zama son saduwa da zatin Allah ya fi masa son saduwa da kowane irin abu, son jin sunan Allah ya fi masa son jin sunan kowane abu, maganan Allah ya fi masa soyuwa akan maganar kowane abu, yaddar Allah ta fi masa soyuwa akan yaddar kowane abu, masoya Allah sun fi masa soyuwa akan masoya kowane irin abu. To, me wannan matsayi tunaninsa baya ratayuwa da son wani abu in ba abin da Allah ya nufa ba, sai abin da Allah ya nufi samuwarsa, to sannan ne tunaninsa zai rataye da shi. Wannan kuwa ba wayau ba ne, ba ilimi ba ne, ba dabara ba ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu zul fadlil azim.
Sannan gaskiyan keɓantattun keɓantattun musulmi su kuma shine gazgatawa da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓo daga Allah na ilimi da hali da asiri da ladabi da haƙƙoƙi da ayyuka daren Isra'i da Miraji. Duk wanda gaskiyarsa ta kai ga zai iya yadda da dukkan ilimai nau'o'i daban-daban, waɗanda ya sani da wanda bai sani ba, waɗanda ya fahimta da waɗanda bai fahimta ba, in dai annabi ne ya karɓe su daga Allah, shi ya yadda ya gasgata su, halaye ma ya yadda ya gasgata su, asirai ma ya yadda ya gasgata su, ladubba su ma ya yadda ya gasgata su, haƙoƙi da aikace-aikace da ya karɓo daga Allah duka ya yadda ya gasgata su. To wannan kuma ya kai ƙarshen martabar gaskiya kenan. Wannan ya kai ƙarshen martabar gaskiya. Saboda haka babu abin da ya rage sai ya wuce zuwa masauki na biyu a maƙamin imani. Masauki na biyu kuwa shine manzilul ikhlas. Manzilul ikhlas. Menene ikhlasi? Yin aiki dan Allah. Wato mana yin aiki dan Allah shine ka aikata dukkan ma'amuratu, abin da aka umarce ka da ka aikata, ba dan kwaɗayin aljanna ba, ka bar dukkan abin da aka hana ka aikata ba dan tsoron wuta ba, a dan zatin Allah kurum. Ka tabbatar cewa yaddar Allah ta fi aljanna daɗi, fushin Allah ya fi jahannama zafi. To amma ya iya yiwuwa mutum ya kai wannan makami, amma zai dinga jin wani motsi kuma a cikin zuciyarsa na riya, yana yin abu yana so mutane su ga yayi, ko yana yin abu yana so mutane su ji cewa yayi, ko kuma ya riƙa jin kansa shi kam ya kai wani matsayi a yanzu. To idan mutum yana jin wannan motsi, to bai samu ikilasi ba. To wannan shine matsayin gama garin musulmi a cikin ikilasi. In dai mutum yana jin wani motsi a zuciyarsa cewa riya, sum'a, ujubu da sauransu akan ayyukan da yake yi wa Allah, to wannan gama garin musulmi ne a makamin ikilasi. Ikilasin keɓantattun musulmi suna yin aiki ne ba don neman lada ba, ba don tsoron azaba ba, ba don su kai su sadu zuwa ga wani matsayi a ba su wani matsayi a addini ba. A'a, su suna yin aiki ne ubudiyya ga Allah da kuma shauƙi ƙaunar Allah. Wato ma'anan ubudiyya shine ka aikata aiki babu wani illa ciki. Ibada ka yi aiki saboda shiga aljanna, ubudiyya ka aikata aiki don zatin Allah. Ka aikata aiki don zatin Allah. Domin Allah ta'ala ya cancanci a bauta masa ko da bai halicci aljanna ba, ya cancanci a bi umarninsa a guji hane-hanensa ko da bai halicci jahannama ba. Ka tabbatar kai bawa ne kawai, babu abin da ya dace da kai sai hidima, saboda ka sai kai aiki domin mahaliccinka, kar ka ga cewa ka cancanci a biya ka, don kai haka ka zama bawan banza. Ka dinga ganin minnatullahi a tare da kai, baiwar Allah shine shuhudul a'mali annaha minallahi ilaika, khuliqa wa nusiba ilaika fadlan wa minnatan. Wato ka dinga ganin duk wani ayyuka da kake yi mai kyau cewa daga Allah ne. Allah ne ya halicci kyawawan ayyuka kamar yadda ya halicce ka, sai ya haɗa ku abotaka, sai ya danganta wannan aiki mai kyau zuwa gare ka dan falala da baiwa, amma ba wayanka ko dabaraka balle ka ce a biya ka. Allah ya baka ɗabi'u kyawawa, ya baka halaye masu kyau, kuma ya baka ikon bauta masa, amma kake cewa ya biya ka? Kaga wannan ba kunya ba ladabi kwata-kwata a ciki. To sannan wannan shine ikilasi a haƙƙin keɓantattun musulmi, amma ikilasin keɓantattun keɓantattu shine fitar da wani Allah a cikin yin mu'amala da Allah. Hatta kai kanka wani Allah ne, in za ka bauta wa Allah ka fidda kanka ba waninka kawai ba, shine za ka ji su ba suna cewa gairu da gairiyatu, gairu kai kanka, gairiyatu sauran halitta. Wato shine bi an tara annal amala min Allahi ila Allahi billahi wa anta la madkhala laka wa la makharaja. Ka dinga ganin duk ayyukan da za ka yi wa Allah wannan aikin daga Allah ne, kuma izuwa ga Allah, kuma da Allah, kai ba ka da mashiga a cikin aikin, ba ka da mafita a ciki. To idan bawa ya kawo nan shine zai shiga cikin keɓantattun keɓantattu waɗanda Allah tabaraka ta'ala ke faɗi a haƙƙinsu, inna Allah yuhibbul mukhlasin. To wannan shine masauki na biyu a makamin imani.
Masauki na uku wanda shine na ƙarshe shine masaukin ɗumanina, masaukin natsuwar zuciya. Wato zuciya ta natsu da Allah, ta wadata da abin da yake wurin Allah, ta sakankance da Allah, ta yadda zuciyar mai wannan matsayi ba za ta riƙa waiwaye tana duba zuwa ga abin da zai amfane ta ko ya cuce ta ba, abin da yake wurin Allah kawai ya ishe ta. Wanda ya kai wannan wato masauki, ya shiga wannan masauki, to za ka ga ya sallama kansa a gaban Allah kawai. Harshensa na hali yana ce Allahumma alaika ma'awwali, Allahumma alaika ma'awwali, Allahumma alaika ma'awwali. Wannan shine ɗumanina. Amma gama garin musulmi ba zai iya zuwa nan ba. Tun a can masaukin ikilasi aka bar gama gari. Shi wannan makami na ɗumanina keɓantaccen musulmi shi ke iya kawowa nan. Keɓantaccen musulmi shi ke iya kawowa nan. Amma natsuwar zuciyar keɓantaccen keɓantaccen musulmi shi ne ya cika da ilimin sanin sakankancewa cewa Allah shi kaɗai ne samamme. Saboda haka ba zai taɓa natsuwa zuwa ga wani ba in ba Allah ba, ba zai taɓa komawa zuwa ga wani ba idan ba Allah ba. To daga nan ne sai halaran Allah tabaraka ta'ala ta kira shi ta ce da shi ya ayyatuhan nafsul mudma'inna irji'i ila rabbiki.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Ya ke wannan zuciya wadda take natsatsiya, ki koma zuwa ga Ubangijinki, ki rabu da kowa, ki rabu da komai. To daga nan ne sai ga mutum ya nufi Allah, ya rabu da kowa, ya rabu da komai, ko me za a yi kuma ba zai dawo ba. Matsayi na uku a cikin makaman addininmu shine ihsani. Shi ma yana da masaukai guda uku. Masauki na farko ana kiransa manzilul muraqabati. Masauki na biyu manzilul mushahadati. Masauki na uku manzilul ma'rifati. To wannan masauki na farko manzilul muraqabati shine bawa ya dawwamar da hudurinsa tare da Allah da kuma ilimin cikar sanin tsinkayen da Allah ya absa kulliyarsa, ta yadda wannan tunani ba zai taɓa rabuwa da zuciyarsa ba. Kullum yana halarto Allah, kullum yana halarto Allah ta'ala ya yi tsinkaye a cikin samuwarsa. Wannan tunanin kullum yana yawo a zuciyarsa, ta yadda zai dinga ganin haƙiƙar wannan tunani ta bayan hijabi mara kauri wanda yake shara-shara, kuma zai dinga fahimtar abin da yake faruwa a cikin wannan hijabi da fahimta da ɗanɗano na zauki. Ma'abocin wannan matsayi, so da yawa za ka ga zai iya yin magana wanda bai sani ba, bai samu cikar mayyaze yadda makaman suke ba, sai ya zaci wannan mai wannan magana wasili ne, arifi ne wanda ya sadu da Allah, amma ba wasili ba ne. A ya leƙa haƙiƙar wannan muraƙaba ne ta bayan hijabi shara-shara, yana karɓan ilimai kuma yana fahimtar su kuma yana ɗanɗana su, amma ba ganin su yayi ba, ba ganin su yayi ba. Domin akwai hijabi, sai dai hijabin bai masa kauri ba, yana ɗan hanguwa amma bai gane menene yake faruwa. Yana fahimta amma bai san haƙiƙar abin ba. Wannan ita ce muraƙabar keɓantaccen musulmi kafin mushahada, domin muraƙaba kala biyu ce, akwai muraƙaba kafin mushahada, akwai muraƙaba bayan mushahada. Muraƙaba kafin mushahada ita ce muraƙabar keɓantattun musulmi. Muraƙaba bayan mushahada ita ce muraƙabar keɓantattun keɓantattun musulmi. Duk cikin maƙamai na mazajen Allah, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce babu maƙami mai tsada wanda ya kai muraƙaba, domin muraƙaba ita ce natijar ma'arifa. To, ‘yan uwa, wannan shine masauki na farko a cikin masaukan maƙamin ihsani. To, masauki na biyu kuwa shine ake kira manzilul mushahadati, Ma'anan manzilul mushahadati, mutum ya shiga wannan masauki, shi wannan masauki a nan ne bawa ike ganin gaskiya da gaskiya ƙuru-ƙuru, babu kokonto, babu shakka, babu wahami. A wannan masauki ne bawa zai tabbatar babu komai sai gaskiya da gaskiya a cikin gaskiya. Matuƙar bawa ya wanzu yana ganin wani abu ko da gashi ne a cikin jikinsa ƙwaya ɗaya, to ba zai iya kaiwa wannan matsayin ba. Sai bawa ya daina ganin ko da silin gashi guda ɗaya a cikin jikinsa, balle kansa, balle matsayinsa, balle wani abu nashi. Sai ya zama silin gashi ɗaya ma baya gani, sai gaskiya da gaskiya a cikin gaskiya. Wato ya ƙare daga barin ganin kansa, ya ƙare daga barin ganin waninsa, ya ƙare daga barin ganin halittar Allah baki ɗaya. Harshensa na hali yana falam yabqa illallahu la shay'a gairuhu fama samma mausulun wala samma ba'inu. Wato zai dinga jin wani magana daga can cikin awalimu, can cikin shi, daga ruhi ne, daga zuciya ne, shi ma bai san daga inda magana yake fitowa ba. Zai dinga ji ana gaya masa babu abin da i saura sai Allah, babu wani abu ba shi ba, babu abin da isadu da Allah, kuma babu abin da ya rabu da Allah. To daga nan sai ya ga babu wani suna da ya saura, babu wata sifa, babu wata iyaka. Wannan gani kuwa da zai riƙa yi, wato ba ta da kaifiya, ba ta da iyaka, babu ittihadi, wato wannan gani bai da wani abu da ya haɗu da shi, sannan bai da jiha, wuri, babu muƙabala, wato ganin bai fuskantar wani abu, ganin bai da farko, ganin bai da ƙarshe, ganin bai sadu da wani abu ba, ganin kuma bai rabu da wani abu ba. A wannan makami ne zai ga babu zikiri, babu mai zikirin sai wanda ake wa zikirin. Shine ma'anan ja alhaqqu wa zahaqal batilu innal batila kana zahuqa.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم.
Gaskiya ta zo, ƙarya kuwa ta gushe ta tafi. Dama ƙarya ta kasance ai gusasshiya ce, ba matabbaciya ba ce. To daga wannan martaba ne fa bawa yake samun fatihi, amma duk jawaban da aka ji mun yi a baya, me wannan makaman duka bai samu fatahi ba, har wannan wurin mutum ya kai matsayin da yana zikiri har ya daina ganin zikirin, ya daina ganin mai zikirin, ya daina ganin kowa, ya daina ganin komai. Gaba ɗaya wannan bai samu makamin fatahi ba. Daga nan ne idan mutum ya wuce wannan matsayin ya kai ya samu ja alhaq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, to daga nan ne zai fara taka makaman fatahi, fatuhun qarib, fatuhun mubin, fatuhun mutlaq. Amma duk matsayin da bai kai wannan ba, ba fatahi ba ne. To daga nan ne ake samun fatahi. Shi ko fatahi shine ƙofar sanin Allah, ba shi ba ne sanin Allah. Duk arifi maftuhi ne, amma ba duk maftuhi ba ne arifi. Duk arifi maftuhi ne, amma ba duk maftuhi ba ne arifi, haka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce. To manzili na ƙarshe, masauki na ƙarshe a cikin makaman ihsani shine ma'arifa. Ma'arifa shine kafuwar ruhi da tabbatar ruhi a cikin halarar mushahadar zatin Allah tare da ƙarewa cikakke da wanzuwa da Allah. Ma'abocin wannan makami shine yake da cikar farkawa a cikin ganin Allah da kuma ganin hukunce-hukuncen Allah, mai yadda da magudanar ƙadarce-ƙadarcen Ubangiji, yana mai cikar yadda da Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka shine wanda ya cancanta a kira zuciyarsa da cewa fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan shine ƙarshen masaukan makaman addininmu. Farkon masauki shine manzilul taubati, ƙarshen masauki shine manzilul ma'arifati. Allah ka sa mu cika su baki ɗaya. A lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata zuwa gobe insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farij karbahu abadan, ya man la shabi'a la waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد. صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم.
سلام عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث.